أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan matsaloli da kuma cututtuka waɗanda suke damun al'umma a yau da kullum. Kamar yadda ‘yan uwa mata suke yawan tambaya ta cewa sun yi tazarar haihuwa, wato family planning kenan, bayan da lokacin tazarar haihuwan ya ƙare ko kuma abin da aka sa na planning ɗin aka zo aka cire, sai kuma al'ada take wasa ko al'ada ta ɗauke ba a samu haihuwa ba. Wato bayan an yi family planning, lokacin planning ɗin ya ƙare, amma kuma har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala bai sa an ɗau ciki ba, wanda akan samu daga side effect na family planning idan aka yi shi ya zo da wani kuskure ko wani abu makamancin wannan, a samu rashin haihuwa ko matsaltsalu na al'ada bayan an gama shi. To insha Allahu wannan wani magani ne wanda za a yi bayani, dukkan wacce ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi ko kuma wannan hali, insha Allahu ta jarabta shi, za ta dawo da al'adanta yadda take a baya, kuma za ki samu haihuwa, ki ɗauki ciki ki haife abinki lafiya da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin nan, in wannan shi ne karonku na farko zuwa wannan tasha, waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aza sabon shirinmu. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne kamar haka: abu na farko shi ne za a samo garin ƙustul hindil bahari, abu na biyu za a samo garin yansun, abu na uku za a samo garin habbatus sauda, sannan abu na huɗu za a samo garin hulba. Wannan su ne abubuwa da kike buƙata, kowannensu za a same shi a Islamic chemist. Da farko za a samo garin ƙustul hindil bahari babban cokali guda 3. Abu na biyu za a samo garin yansun babban cokali guda 5. Abu na uku za a samo garin hulba babban cokali guda 2, sannan za a samo habbatus sauda babban cokali guda 2. Za ki haɗe waɗannan abubuwa guri guda, ki sake niƙa su ko kuma ki daka su. Kamar yadda na faɗa, ƙustul hindil bahari, in aka ce ƙustul hindi wani lokacin ana samun matsala a ba mutum sanya, to ka tabbatar ƙustul hindil baharin asali na asalin shi aka ba wa mutum. Bayan an haɗa su kamar yadda muka yi bayani, za ki na ɗiban babban cokali guda ɗaya, sai ki sa ruwa kofi guda 3, sai ki tafasa. Bayan an tafasa shi, in aka sauke ya huce, za a kawo zuma kamar cokali 1 ko cokali 2 a zuba. In kuma ba ki da zuma lokacin tafasawa, za ki iya sa sukari babban cokali guda 1. In aka sauke aka zuba a wani flask haka, ana amfani da kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma, kofi 1 da daddare. Sannan za a yi wannan na tsawon wata guda. Wani haɗi da aka haɗa in bai kai miki ba, za ki sake haɗa wani ne tsawon wata guda. Bi'iznillahi ta'ala kafin wannan wa'adin ya kai, al'adanki za ta dawo, za ki ci gaba da period kamar yadda kike, kuma insha Allahu za ki ɗauki ciki ki haife abinki lafiya da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, ina ba da shawara ga waɗanda za su yi planning su riƙa tuntuɓar ƙwararru, kada ki je ki karɓi ƙwayoyi kai tsaye ba tare da shawarar masana ba, domin inda aka fi samun matsala kenan, wanda ba ƙwararre ba ya yi miki allura ko ya ba ki magani ki yi amfani da shi, daga baya a samu matsala. A riƙa ƙoƙari ana tuntuɓar masana ƙwararru akan kowane irin magani kafin amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin a riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko a kira mu kai tsaye ta waya a lokutan da muka ba da. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.